Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, dangane da wannan fitowa da kuka yi, za mu iya cewa malam ko zai iya yin bayanin wannan fitowa?
Wannan fitowa dai mun fito, hakika abinda al'umma sukan iya gani, sukan iya da an gama ma an sani cewar a mu wanda da ake ganin kamar ma babu mu, kamar ma mun bata, ba a ganin mu, shiru, an karar da mu. To wannan yana nuna cewar akan fitowa sai ta juyayi akan Imamu Hussein alaihi salam. Kuma wannan abu ne wanda nan gurin mun daɗe ma tun kuma jagoran mata masu Ibrahim da zuwa kiyaye da hula yana nan, kuma mu ma muna nan, kuma a ƙarshe muna ganin ainihin a ƙarshen azzalumai da zalunci ya zo, kuma wannan abu ba za mu fasa shi ba har abadan abudu ne insha Allah.
Malam, dangane da wannan fitowa da kuka yi, kun fito ne daga nan har zuwa Zaria ko akwai wani ku da kuka kai sai za ku karasa?
Eh, to da yake tafiyar a ita abin canzawa yake, mun to wannan lalle kan ba za mu to zuwa har Zaria ba, da yake mun yanka shi a tafiyan zai zama har Zaria, amma a rarraba abubuwa da ne. Lalle mu akwai ya miƙatin da aka yi mana, za mu je wurin a wannan takun da za mu yi. Idan mun kai wannan miƙatin, to za mu yi ainihin nan za mu yi addu'a, wanda daga nan kuma wasu suka ɗauka suka ɗora, abin da ke har Zaria, amma ba mu ne za mu je har Zaria.
Masha Allah.
Insha Allah.
Malam, wannan fitowa da kuka yi, yanayin fahimta al'umman gari. Shin akwai wata tsangwama da kuke samu daga ɓangaren mutane ko a'a kuna samun karɓa ne ta musamman duk garin da kuka sauka?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah, wannan haske ne a gidan manzon Allah yana haskawa sosai. Farkon da aka fara tattakin nan, lalle al'umma ba su fahimce mu ba, amma yanzu wannan fitowa tamu a duniya shaida ne, mu ma shaida ne daga abubuwan da muke ji daga al'umma da ma musamman matasa, suna nuna cewa wannan harkar fa yanzu da su za a yi abun nan. Lalle wannan fitowar tamu mun dajin maganganun mutane, wasu ma suna tausaya kamar su kuka. Lalle abubuwan nan isar da sako ne. Lalle wannan harkar ba abin da fi isar da sako a bisa wannan al'amari da insha Allah.
Masha Allah, malam, mun gode, Allah saka da.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Na gode.